Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labaran.
To Zara, yayin da wani harin Isra'ila ya kashe akalla mutum 21 a Gaza, Lebanon ta kai harin jirgi mara matuki gidan Firaministan Isra'ila da safiyar yau Asabar. Ministocin tsaron ƙasashen G7 sun fara tattaunawa a game da yadda tashin hankali yake daɗa ruruwa a Gabar ta Tsakiya da yadda Ukraine take daɗa fuskantar matsi yayin da ta doshi lokacin bazara cikin yaƙi. Sannan shugaban Amurka Joe Biden ya kai wata ziyara ƙasar Jamus, inda tattaunawar da aka yi mai da hankali akan rikicin Gabar ta Tsakiya da Ukraine.
Kanin labaran kenan. Bayan zargin da aka yi wa wasu jami'an tsaro da saida wa 'yan bindiga makamai, ministan tsaron Najeriya ya ce makaman da ake gani na jami'an tsaro a hannun 'yan bindigar satarsu suke yi idan sun kai hari, ba sayar musu ake yi ba.
Da yawan lokaci, kamar yadda muke samun rahoto, shine wanda in an yi fada ko an zo an samu su jami'an tsaro, su 'yan bindiga sun musu ambush, wato su ɗauki makaman.
Sannan matakin da wata kotu ta ɗauka na yanke hukuncin haramta hukumar VIO tsayar da motoci tare da cin tarar direbobin motoci ya kawo cikas ga samun kuɗaɗen shiga, a cewar masana da ma hukumar.
Umarnin da kotu ta bayar, gaskiya za mu iya cewa ya yi daidai, wani wajen kuma bai yi daidai ba na wannan harka na VIO ɗin nan.
Sannan a yau ne Asabar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kogi ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi 21 a faɗin jihar. Muna tafe da yadda aka gudanar da zaɓen. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Gwamnatin Isra'ila ta ce an kai harin jirgi marasa matuki gidan firaministan ƙasar yau Asabar ba tare da wani yayi rauni ba, yayin da jagoran addinin Iran ya yi sha alwashin cewa Hamas za ta ci gaba da fada da Isra'ila bayan kashe mutumin da ya kitsa mummunan harin bara na ranar 7 ga watan Oktoba. A Gaza akalla mutum 21 ne suka aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai, wanda suka hada da yara, bisa bayanan ma'aikatan lafiya da wani ɗan jarida mai aiki da Associated Press. Gwamnatin Isra'ila ta ce an ji kadawar kararrawa da safiyar ranar Asabar a Isra'ila, wanda ya fargar da su harin jirgi mara matuki daga Lebanon da ya auna gidan Firayim Minista Benjamin Netanyahu a Caesarea. Sai dai a lokacin da aka kai harin, da shi da mai ɗakinsa duk basa gidan, sannan babu wanda ya jikkata, a cewar mai magana da yawun Firaministan cikin wata sanarwa. Ministocin tsaron ƙasashen G7 sun fara tattaunawa yau Asabar a game da karuwar tashin hankali a Gabar ta Tsakiya da yadda Ukraine take daɗa fuskantar takura yayin da ta doshi lokacin bazara cikin yaƙi. Ƙasar Italiya, wata take jan ragaman al'amuran ƙungiyar mai mambobin ƙasashe bakwai da shugabancin take aiki da tsarin karba-karba, ta shirya taron ministocin ƙasashen na farko da ya mai da hankali a kan tsaro, wanda ke gudana a Naples, kudancin birnin da ya kasance inda sharkwatar NATO yake. Ministan tsaron ƙasar Italiya Guido Crosetto ya yi wa duk mahalarta taron maraba, a cikinsu hadda shugaban NATO Mark Rutte da shugaban dokokin ƙasashen ƙetare na Turai, wato Joseph Borrell. Ya ce, "Na yi imani cewa kasancewar mu a nan zai isar da saƙo mai ƙarfi ga waɗanda suke yunkurin kawo cikas a tsarinmu na demokuraɗiyya," in ji Crosetto yayin da yake buɗe taron. Zaluncin da Rasha take yi a Ukraine da kuma batun Gabar ta Tsakiya mai matuƙar mahimmanci, game da rashin kwanciyar hankalin da ake fama da shi a yankin ƙasashen Afirka na Yamma da Sahel da ƙaruwar tashin hankali da ke daɗa ruruwa a yankin Indo-Pacific, manuniya ce ga yadda tsarin tabbatar da tsaro ya taɓarɓare, wanda ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba zuwa nan gaba, a cewar shi. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da takwarorinsa na Turai jiya Juma'a a wata gajeriyar ziyarar da ya kai Jamus, inda shugabannin suka tattauna a kan yaƙin Ukraine da yadda rikicin Gabar ta Tsakiya yake daɗa bazuwa. Shugaba Joe Biden ya yi wata gajeriyar tafiya cikin ɗan takin lokaci zuwa Jamus a jiya Juma'a, inda ya yunkurin ganin ya matsa don ganin an samu haɗin kan ƙasashen da ke yankin transatlantic, inda ya samu lambar yabo mafi girma da ake baiwa fararen hula a ƙasar Jamus bisa irin gudunmawarsa a kan dangantakar ƙasashen yankin transatlantic. Sannan ya yi wa Jamus godiya game da irin ƙoƙarin da take yi wajen tallafawa Ukraine yayin da take ci gaba da gwabzawa a yakinta da Rasha.
We head into a very difficult winter. We cannot let up.
Ya ce, "Mun doshi lokacin hunturu mai wuya, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Dole ne mu ci gaba da ba da goyon bayanmu.
until Ukraine wins a just and durable peace consistent with the UN Charter.
A tunanina, dole ne mu ci gaba har sai Ukraine ta yi nasara akan adalci da zaman lafiya mai ɗorewa wanda ya dace da manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato har sai darajar ɗan adam ya sake yin nasara.
Until once again, human dignity prevails.
Ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha Ma'azu za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu shiga babin rahotannin namu. A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro bayan zargin da aka yi wa wasu jami'an tsaro da saida wa 'yan bindiga makamai, ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya ce makaman da ake gani na jami'an tsaro a hannun 'yan bindigar satarsu suke yi idan sun kai hari, ba sayar musu ake ba. Ministan tsaro a yayin ziyarar da ya kai Kaduna don ƙarfafa wa rundunar tsaro a arewa maso yammacin Najeriya gwiwa, ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na yi wa sojojin jinjina a irin ƙoƙarin da suke yi kan magance matsalar tsaro a arewa maso yamma. Wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan batu.
Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda ke ziyarar kwanaki 2 zuwa rundunonin sojojin Najeriya a Kaduna, ya ce ganin yadda sojan Najeriya ke hallaka manyan 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya ne yasa ya kawo wannan ziyara don ƙarfafa su.
Ku shaida ne irin manya-manyan 'yan ta'adda da ake kashewa ɗan tsakanin nan. To wannan ya sa muka ce a zo a yi musu godiya. Shugaban ƙasa yana godiya da aikin da suke, kuma su ƙara ƙaimi.
Ranka a daidai lokacin da kuke wannan, akwai kalaman mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro cewa su jami'an tsaron nan wasu daga cikin suna ba da ku ta hanyar mika makamai, an ce su mafi aksari su ne a hannun 'yan bindiga.
Ya ce wasu na sai wa 'yan bindiga makamai, amma da yawan lokaci, kamar yadda muke samun rahoto, shine wanda in an yi fada ko an zo an samu su jami'an tsaro, su 'yan bindiga sun musu ambush, wato su ɗauki makaman ko su je su fasa wuraren makamai su ɗauka.
Ganin cewa zargin da mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu yi wa jami'an tsaro na sai da bindigogi ya saba wa kalaman ministan tsaron Najeriya, ya sa wasu 'yan Najeriya kiran cewa ya kamata dai a nutsa bincike.
Sunana Shehu Lawal, mazaunin garin Rigacikun. To, Ribadu ya ce yawancin makaman da waɗannan mutane suke amfani da shi daga hannun gwamnati ne, shi kuma ya ce tsiraru. To kaga akwai ƙanshin gaskiya akan maganar da Ribadu yake nan. Ya kamata dai a tsananta bincike ne akan ta ina suke samun waɗannan makaman.
Sunana Fatima Abdulsalam. A gaskiya yanzu za a ce jami'an tsaro suna ƙoƙari saboda manya-manyan 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin kashewa, amma sai dai tunda zargi ya fito, yana da kyau a yi bincike.
Suna na Yusuf Balarabe Lere. To, ni da ra'ayina gaskiya biri yayi kama da mutum akan maganan da Ribadu, saboda wani makamin za ga kusan kaman sai tsakanin gwamnati da gwamnati ake hada-hada na irin wannan makamin, sai gani ana gani a wajen waɗannan mutane a daji. Kuma an ban manta ba, a bara an taɓa fitar da wani auditing daga rumbun 'yan sanda na ƙasa cewa babu wajen AK kusan 100,000 da wani abu. To kaga duk irin wani abun da ya kamata a ce an tsananta bincike ne akai, kai zaman to a zuwa na ta a rufe ƙofa da barawo.
Game da buƙatar sulhu da 'yan bindiga kuwa, ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya ce yaƙi da 'yan bindigan ne gaban gwamnati yanzu.
Ta da sabon operation, wato kila Operation Fansan Yamma, wanda aikin zai zama na jihohin nan ne na Northwest gaba ɗaya, za a haɗu da kwamanda ɗaya.
Daga irin 'yan nasarorin da jami'an tsaro suka fara samu akan 'yan bindiga, musamman an fara jin wasu manyan suna maganar za su miƙa wuya a sulhu. Wannan gwamnati tana tunanin sulhu?
A yanzu dai magana ce ta a fatattaki mutanen nan, in ma za a magana sulhu baya kan teburinmu a yanzu. Magana ce ta duk yanda za a yi a ga yanda za a kawo ƙarshen su ana yi. In magana sulhun ta taso, za mu duba mu ga yiwuwarta ko rashin yiwuwarta.
Maganar har-haren 'yan bindiga dai na cikin manyan matsalolin tsaron da ke damun yankin arewa maso yammacin Najeriya. Sai dai kuma ana sa ran kafa sabuwar cibiyar tsaron da gwamnati ta sanar don haɗa ayyukan jami'an tsaro a yankin na arewa maso yammacin Najeriya guri guda zai iya taimakawa wajen magance matsalar tsaron da ake ganin taƙi ci taƙi cinyewa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara.
Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma a iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Koriya ta Arewa ta yi iƙirarin gano wasu tarkacen jirgi marasa matuka akalla guda na sojojin Koriya ta Kudu a babban birnin ƙasar Pyongyang, tare da sakin wasu hotunan jirgin da masu sharhi suka tabbatar cewa lallai na Koriya ta Kudu ne. Ƙasar ta Arewa da ta mallaki makaman nukiliya a 'yan kwanakin nan ta zargi Seoul da yin amfani da jirage marasa matuka tana jibge takardun farfaganda a babban birnin ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Pyongyang ya ce hukumomin tsaro sun gano wasu tarkacen wani jirgi marasa matuki da ya faɗi yayin da suke rangadi a babban birnin ƙasar ta Koriya ta Arewa a ranar 13 ga watan Oktoba. Abinda kafar yada labaran ƙasar KCNA ta ruwaito kenan. Binciken da Koriya ta Arewa ta gudanar a kimiyyance ya tabbatar da cewa tarkacen jirgi marasa matukin na ROK ne, a cewar wani mai magana da yawun ƙasar da ba a bayyana sunansa ba, sai dai ya yi amfani da inkiyan jami'an Koriya ta Kudu. Sa hannun dakarun Koriya ta Arewa a mamayar Rasha a Ukraine zai sa yaƙin yayi tsanani, a cewar ministocin Faransa da Ukraine a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Kiev yau Asabar. Ministan Faransa Jean Noel Barrot, wanda ya kai ziyararsa ta farko Ukraine tun bayan naɗa shi minista a watan Satumba, zai kai ziyara gabashin ƙasar a ranar Lahadi, inda Faransa za ta ɗauki nauyin gina wasu sabbin cibiyoyin da za su kula da yaran da yaƙin ya shafa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ran Alhamis ya zargi Koriya ta Arewa da aiki dakarunta su yi aiki tare da Rasha, sannan tana shirin sake aiki dakaru 10,000 su taimakawa Moscow a yaƙin nata. Duk da cewa shugaban NATO Mark Rutte ya ce babu wata hujja da za ta tabbatar da kasancewar dakarun Pyongyang a fagen yaƙin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da ake neman shiga makonni 3 da wata babbar kotu da ke zaman kanta a birnin tarayya Abuja ta yanke hukuncin haramta hukumar VIO tsayar da ko tsare ko cin tarar direbobin motoci a birnin tarayyar. Wasu 'yan ƙasa sun ce idan za a ɗage takunkumin, a tabbatar da cewa an sanya dokoki da hukumar za ta riƙa bi. Sannan masana da ma hukumar sun ce matakin ya kawo cikas ga harkokinsu na samun kuɗaɗen shiga da kuma ƙarin yawan direbobin da ke saba ka'idar tuƙi. Daga Abuja, wakiliyar Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Wasu mazauna birnin tarayya Abuja na ci gaba da nuna gamsuwarsu da umarnin ranar 2 ga watan Oktobar na babbar kotun tarayya da ke da zamanta a birnin Abuja, wacce ta tsayar da ma'aikatar VIO daga aikin tsare, kama ko cin tarar direbobin motoci sakamakon irin korafe-korafen cin zarafi da rashin bin ka'ida wajen aiwatar da aikin su da ake zargin jami'an VIO din da su. A game da wannan batu, mazaunin birnin tarayya Abuja kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ya ce.
Sunana Abubakar Muhammad Abubakar. Cire VIO akan titi, gaskiya ni zan ce mun yi maraba da shi. Dalilin kwa da ya sa shi ne yawancin ma'aikatan VIO da zaki gani akan titi suna yawan sa ana samun haɗurra akan titi. Dalilin kuma da ya sa haka saboda yanayin mu'amalan su da jama'a. Zaki ga ba su iya ma mutane magana ba ko kuma ba su iya tsayar da mutane ba. In motoci suka zo za su wuce da mutane da abun hawan su, akwai yanda ya kamata a ce kayan mutane magana cikin natsuwa da cikin hankali, kuma ka tara mutum har da gaisuwa ma abin da ya kamata kenan ka tambaye shi abin da ya kamata ka tambaye shi ya baka ansa. Wani lokaci yawancin su suna da yawan fushi, wannan kuma yawan fushin nasu sukan harzuka su direbobi, sannan kuma su ma direbobi wani lokaci suna da nasu. Amma dai gaskiya mafi yawanci na su VIO ya fi. Za ki ga tsakiyar titi kuna cikin tafiya sai ka ga sun tara mutane. In za a ma dawo da su ne, ya kamata a saka musu doka kuma su dinga bin dokan.
Ita ma kwararriya a fannin sadarwa da ke zaune a birnin tarayya Abuja ta ce.
Sunana Rukayyar Sadauki. Eh to, umarnin da kotu ta bayar gaskiya za mu iya cewa ya yi daidai, wani wajen kuma bai yi daidai ba na wannan harka na VIO ɗin nan. Saboda amfaninta shine su VIO ɗin nan sukan sa su ma duk yawanci masu motoci, musamman masu motocin kasuwa, su duba cewa ba za su iya su yi tafiya ba sai da nambobin mota wanda zai kasance an mata rajista, tana da validity da sauransu. Kuma suna lura da duk yawanci irin motoci idan suka ga Cewa wutan mota ya fashe, duka sukan tsaye da motoci haka. To kun ga a nan za mu iya cewa gaskiya rawan da VIO din suke ke yi yana da tasiri sosai. A wani fannin kuma, idan muka duba rashin amfanin su, shine suna amfani da daman da suke da shi a matsayin su na VIO, ganin cewa suna karɓan rashawa idan suka gama mutum, maimakon su karɓi takardanka su duba. Wani lokaci kawai idan ka ba su wani abu, ba su ma tsayawa su yi abin da ya kamata su duba takardun, kawai sai dai su karɓi kuɗi a hannun mutum.
Sai dai wani jami'i a ma'aikatar na VIO da ya buƙaci a saka sunansa ya ce umarnin kotun ya yi tasiri ga samun kuɗaɗen shigar su, kuma a yanzu dai suna kan tuntuɓa ga dukkan masu ruwa da tsaki a fannin aikin su. Yana mai cewa nan ba da jimawa ba fannin da ke kula da al'amuran doka na ma'aikatar gudanarwar babban birnin tarayya Abuja za ta sanar da matakin gaba. A wani ɓangare kuma, masani a fannin aiwatar da doka kuma daraktan tsaro na ƙungiyar a jinjina wa Najeriya, Kwamarar Salihu Dan Tata Mahmud, ya bayyana cewa.
Na farko dai, kowane demokradiyya akan bi dokoki, amma ita kanta mai shari'an Justice Evelyn Maha bata bi dokokin da ya ba ma gwamnonin jiya, waɗanda ƙarƙashin su ne ita ma'aikatan biya take, wanda na Abuja ana kiranta Directorate of Road Traffic Services, wanda a ƙarfin da an ka ba ma gwamnoni da kuma shi kanshi ministan Abuja game da harkokin dubin motoci da sauran ayyukan hanyoyi, wato ana kiran shi Trunk B, residual powers, wato ƙarfin gwamnoni da shi kanshi ministan Abuja a ɓangarorin traffic. Wato akwai Trunk A, shine na gwamnatin tarayya, akwai Trunk B, shine na jihohi, akwai Trunk C, shine na ƙananan hukumomi. Da hakan wannan dokan ba ta dakatar da yanda biyawo din na Abuja da ake kira DRT suke dubi motoci a hanya yayin da za a duba lafiyar mota, tayoyi da kuma sauran abubuwa da takardun, amma akwai sauran ayyukan da suka yi, wannan na kan tahiya.
An daɗe ana kai ruwa rana a game da zargin take haƙoƙin direbobin motoci da ma'aikatar VIO da ma Road Safety suke yi a Najeriya. Lamarin da ya kai ga maka ma'aikatan kotu a lokuta da dama, wanda ya kai ga samun umarnin kotu na baya-bayan na akan ita VIO. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. A yau ne Asabar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kogi ta gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar. Sai dai kuma jam'iyyun adawa a jihar sun sa kafa sun yi fatali da zaɓen, inda suka yi zargin cewa hukumar zaɓen jihar bata gudanar da sahihin zaɓe ba. Wakilinmu Ahmad Muhammad Dan Asabe ya aiko mana da wannan rahoto daga Lakwaja.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta gudanar da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kuma kansiloli da ke gundumomi 239 da ke faɗin jihar Kogin ne, biyo bayan hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta zartar, inda ta umarci jihohin da ba su gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi ba da su gaggauta gudanar da zaɓukan, wadda hakan zai baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Na zazzaga rumfunan zaɓe daban-daban da ke garin Lakwaja da misalin ƙarfe 8 na safe, inda na tarar da masu wuka da kuri'a akan layi suna dakon lokacin da hukumar zaɓen ta KOSIEC ta sanar, wato ƙarfe 9 na safe na fara zaɓen, duk da cewa ma'aikatan zaɓen su ma sun halara a cibiyoyin zaɓen da kayayyakin aikin zaɓen da wuri. Na samu zantawa da wasu daga cikin masu jefa kuri'a, inda suka ce zaɓe kam sun yi, sai dai fatan alheri.
Sunana Hassan Inuwan Manaja, ni ne chairman ɗin Wadi 17, Wadi G17. Na zo na ƙara ƙuri'a na a matsayi na ɗan wakilin da ward ɗina, kuma na yi na ƙuri'an. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Kuma wayannan 'yan takarar da muke zaɓa, tun daga kan ciyama har zuwa kan kansaloli, su sani wannan abun amana ne gare su. Duk wanda Allah ya ba, don Allah ya riƙe amana ya yi.
Ni ne Hadiza Gambo a Wadi ya rage. Mai zaɓen kwanci hankali, alhamdulillah, jama'a sun fito, mun yaba musu. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu shugaban da su ba mu yafi wannan, kuma su ma Allah kare su. Zaɓe dai mun yi tsakaninmu da Allah, kuma zaɓe shine komai, an gama zaɓe ku.
Sai dai kuma yayin da jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta yi ikirarin cewa hukumar zaɓen jihar ta gudanar da zaɓe mai tsafta, su kuwa jam'iyyun hamayya fatali suka yi da zaɓen, inda suka yi zargin cewa hukumar zaɓen jihar bata gudanar da sahihin zaɓe ba.
A sunana Honorable Mai Kuɗi Bature, shugaban jam'iyyar APC na Lakwaja Local Government. A yadda kuke gani, mun fito kwanmu da kwarkwata mu, ana kada kuri'a, ga ɗumbin jama'a sun fito ga baki ɗaya ana kada kuri'a. In Allah ya yarda, zuwa an jima kaɗan ko zuwa yamma da a san wanda Allah dai ba nasara.
Amma muna fata Allah zai ba mu nasara.
Sunana Ibrahim Danjuma, ɗan jam'iyyar PDP, mazaɓa ta Yaragi. Wannan zaɓen da aka yi kawai shirme ne, ba yi wani zaɓe ba. An kawo akwati a nan ward, muna da polling unit da dama, amma aka kawo akwati guda biyu kawai aka je, wai duk wani ɗan unit ya zo wannan unit in ya zo yi zaɓe. Kuma da aka zo, mutane uku ne kawai suka yi zaɓe, daga kwamishina she wani sai she wata kuma, shikenan aka ce an gama. To mu a wannan zaɓen mu ba mu yadda da wannan zaɓen ba, saboda an cuce mu. Mun fito mu kada ƙuri'a ɗin mu, an ana mu. Kafin ka sani nan minti 2 kawai sun riga sun gama, sun kwashe akwatin sun wuce.
Ƙoƙarin da na jin ta bakin wasu daga cikin.